Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. Littafin Macizai Ne. Yankin Kwana sun ga abin da ba su taɓa gani ba. Don tun farkon shigowar su Nawas a idan Silti ɗan gidan Jauro nan ya je baza a gari, ya ga wasu sabbin masifa ya shigo musu gari. Allah sarki, wannan kenan. A daidan maganan an muka dakata a cikin littafi na 24, sai kuma shige na 25 kai tsaye. Wasu bayyanannun aljanu nan, yara da manya aka hau bin motar har gaban ƙofar gidan Babba. Nan aka hau cewa a ƙofar gidan Magaji masifan ta tsaya. Mota na tsayuwa da gudu Aziza ta fito, su ma su man fitowa suka yi, yayin da Mazin ya fito da Azima Banju da Sumum suka rufawa Aziza baya. Mutane an cika ana kallon Sumum. Ko sallama Aziza bata iya tayi ba, tana shiga ta tsaya tana kallon mahaifiyarta wacce ta rame sosai, ta ƙara yin wani fari ɓal da ita. Hajja na duke ta ɗebo ruwa a kwarya za ta zagaya makewayi, Sumum ne suka shigo suma cikin wani irin kuka da shauƙi irin ta wa'anda take ji akan mahaifiyarta. Murya na rawa mai fusgar kuka Aziza ta ce, "Hajja." Kwas! Hajja ta saki ƙwarya ta juya da sauri. Haba, duk daren daɗewa muryar Azizanta ba zai goge a kunnuwanta ba. Kallon Aziza Hajja ke yi, jikinta na rawa, tana ta ma kasa magana. Da ƙyar Hajja ta ce, "Don Allah Aziza, yau karki ce, don Allah Aziza, yau karki ɓace. Ki bar ni na yarda zan rinka zama da gizan naki. Don Allah karki tafi." Da gudu da gudu Aziza ta shige jikin Hajja ta riƙe ta gamgam, suna wani irin kuka mai ban tausayi. Hatta su mam su ma sai da suka yi hawaye. Malam Yunusa ya kalli mam ya ce, "Hajiya Kamila," mam kenan, "Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Nawas da Almazin, Allah ya muku albarka." Suka amsa da amin. Dago Aziza daga jikinta Hajja ta yi tana shafa fuskarta. Aziza cikin dashishiyar muryarta ta ce, "Hajja, ni ne na dawo, mun dawo." Hajja na shirin magana sai ga Babba wajigan amararan yana can garken shanukansa. Salti ya je ya ce masa ai ya ga bataliyan aljanu sun nufi gidansa, yanzu haka aljanu suna gidansa. Shi za Babba ya zo a hargitse. Babba na shigowa da sauri Aziza ta zo ta ce, "Babba, ni ce Azizanka. Babba, na dawo. Ka ce kar na dawo sai da Azima. Babba, ga ta nan, ga Azima nan." Duk irin kunya irin ta Fulani nan Babba ya rungume Aziza ya sa kuka. An jima ana koke-koke, ciki har da Sarki Cibado da su mai unguwa Ori da su garkuwan yankin Kwana. Kai duk jama'ar yankin Kwana an taru a gidan Babba. Sai bayan an gama kuka tukunna aka ba su abin zama. Sarki Cibado ya ce, "Kafin a zauna ya kamata mu fara sallar magarba." Hakan kuwa aka yi. Aziza ta ba su ruwa suka yi alwala suka tafi masallaci. A cikin gida ma Hajja ce ta ba wa mum da maman Bina ruwan alwala. Ta kiyarda ta ɗaga kai ta kalle su saboda kunya irin ta Fulani. Maman Bina kuwa ba bakin ciki, kauyen ya mata kyau, ya burge ta. Bayan sun idar da sallah, Hajja na zaune kusa da yaranta, nan suka hau gaisawa da su mum. Mum ta kalli Hajja ta yi murmushi ta ce, "Kyawu, kyawu, kyawu, kyawun hali, kunya, nutsuwa, ashe duk ba a banza Aziza ta ɗauko ba. Ta biyo mahaifiyarta ne, dattako da halin girma, jarumta a fuska da kuma jiki, ta biyo halin mahaifiyarta ne. Ina taya ku murna da samun ya kamar Aziza." Almazin da suke shigowa cikin gidan ya ce, "Kai mum, Aziman fa?" "Har da ita mana. To kishi kake idan an yabi Aziza?" Cewar Nawas yana hararar Mazin. Murmushi su Ardo suka yi, sannan aka zauna aka hau gabatarwa da juna kai. Mum ce ta yi musu bayanin komai har zuwa auren da su Azima da Aziza suke da shi a yanzu. Sannan ta gabatar da Nawas a matsayin mijin Aziza, ta gabatar da Almazin a matsayin mijin Azima. Ta ɗan ba da tarihin kansu a gajarce. Ɗago ido Babba ya kalli Almazin, ya kalli Nawas, kawai sai ya fashe da kuka. Babba Mandi ya hau bubbuga kafaɗin Babba yana faɗin, "Alhamdulillah, hakika Allah baya bacci kuma yana tare da masu haƙuri da masu jihadi da sadaukarwa. Hakika kayi jihadi wa yankuna da dama, kayi sadaukarwa wa yankinka da komai naka, sannan ka zo ka kara bi da haƙuri da juriya. Ta ya Allah zai barka a haka Magaji? Yanzu dubi ka ga mijin da Allah ya baiwa Azima da Aziza.
Da muna ta tunani da kokontowa zai aure Azima da Aziza don ya kawo mana ƙarshen Banju, sai gashi Allah ya turo mana mutane daga wasu duniya daban. Sarki Cibado ya ce, tabbas kuwa magaji, kai ba mutum bane kamar kowa. Hakika muna yi wa Allah godiya da ku sarakunanmu. Mun gode da wannan jihadi, Allah ya baku lada. Aka amsa da amin. Dan Sarki Cibado da mai unguwa Ori suka ba da umarnin a shirya wa manyan baki kuma sarakunan magaji bawa shugaban garkuwan kwana abinci mai rai da lafiya. Nan aka kawo wasu mum haɗaɗɗiyar kindirmo ya sha damu. Inna Wuro ta ce wataƙila ba za su iya cin abincinmu ba. Mum ta ce ai idan muka sha wannan furan wallahi alhamdulillah sai kuma gobe. Almazin ya ce ana ta magana amma ban ji an yi maganar matata ba. Babba ne ya sunkuyar da kai, Hajja kuwa rufe fuska ta yi. Ardo ne ya yi murmushi ya ce, oh Allah kaɗo babu kunya. Yanzu kai a gaban mu kake maganar matarka? Almazin ya so sakiya ya ce to ai kaka gani na yi. To bari dai na yi shiru. Aka sa dariya. Babba ya ce ka yi haƙuri ɗan nan. Sakin matarka ba tare da kayan aiki ba babban hatsari ne ga mutanen yankin nan gabaki ɗaya. Ka jira har zuwa gobe idan na ɗaure shi tukunna. Ai yanzu ba matarka bace ba, katon aljani ne mugu. Shiru Almazin yayi yana kallon Azima wacce ta koma gunki. A hankali Aziza ta miƙe za ta shiga bukkarsu. Jiri ne ya kwashe ta nan ta faɗi kafin kowa ya yi kanta. Nawas ya fara ɗago ta. Hajja kuwa ganin su mum sun rufu akan Aziza ya sa ita ta ji kunya ta koma gefe tana leƙen fuskar Aziza. Babba ne ya kama hannunta ya ce, ya salam Aziza, an huda jikinki ko? Gyaɗa kai Aziza ta yi tana jin numfashi. Babba ya ce dole sai an nemo furen huriri. Me hakan yake nufi babba? Cewar Almazin. Ai ka san ita ba asalin mutum bace, macijiya ce, maciji kuma baya son taɓo. Amma an harbi Azima bai mata illa haraka ba. Eh, saboda ita Aziza Banju ya riga da ya maida ta macijiya shine dalili. Gashi yanzu dare yayi, ina zan samu furen hururi? Tashi babba yayi ya fita zai je jejin kwana. Ko Allah zai sa ya samu. Yana fitowa da Inno Fandi ya haɗu ta miƙa masa furen hururi ta ce ina matuƙar farin ciki da Allah ya dawo da Azima da Aziza lafiya. Sai kuma shirin kashe Banju a gobe ko? Babba ya so kai ya ce Fandi, abin kunya nake ji, abin kunya nake jin kunya. Inno Fandi ta gano abin da yake nufi, don haka ta hau masa dariya, don kunyar kuwa na kusantar Azima da Almazin zai yi ne, tunda dole sai Almazin ya yi kusanci, ya kusanci Azima kafin Banju ya fita a jikinta a kashe sa. Da sauri babba ya koma ciki. Ardo ya ce magaji, ina za ka je? Dawai zan je jejin kwana ne nemo furen huriri. To sai Fandi ta kawo mini. Jin sunan Inno Fandi ya sa Aziza fara murmushi. Jika mata furen hururin aka yi tana sha ta ware. Su mom sun saki jiki da mutanen yankin kwana, sai hira suke yi kamar an jima da sanin juna. Sai da dare ya tsaga, Ardo ya ce su mom su je su kwanta su huta. Su mom gidan Ardo aka kai su aka gyara musu wajen kwanciya. Suna wasu kuwa gidan Sarki Cibado aka kai su. A ranar Aziza da Hajja ba su yi bacci ba, kwana zaune suka yi suna kuka suna hira. Azima ta kafe a gefe sai da aka yi asuba tukunnan Aziza ta fara jin bacci. Babba kuma ya ce mata ta fito zai ɗaure Banju, sai ta sake sa. Aziza ta miƙe tana hamma dan bacci take ji. Kayan yaki babba ya tanada, sai wajen 8 jama'ar yankin kwana suka hallara. Babba ya kalli Aziza ya mata ido alamar ta saki Azima. Gyaɗa kai Aziza ta yi ta sa hannu ta dafe goshin Azima. Wani haske na shiga goshin Azima, wani ajiyar zuciya Azima ta sauke nan ta dawo hayyacinta. Idanunsu ne ya sarƙe da na babba Magaji Bawa. Magaji Bawa na an Banju, maraba da dawowa yankin kwana. Murtuke fuska Banju yayi ya ce Magaji ba dawowa na yi ba. Na sani Banju ba dawowa kai ba, jarumar 'yata ce ta dawo da kai. Kai magaji kun cuce ni idan ba haka ba. Amin, kai magaji kun ce ni idan ba haka ba yankin kwana ta koma toka. Don ka san wane ne Banju, ba ni da imani, ka san karanmu da kai. Murmushi babba yayi ya ce amma ni Magaji Bawa ban gudu ba, haka ne Banju? Haɗe rai Banju yayi, babba ya ci gaba da faɗin. A yanzu ko magajiya ta Aziza tsaf zan iya saka ta ta kashe ka, amma halin da ka saka ni yasa nake son kashe ka da hannuna. Ka fara ƙirga numfashinka daga yanzu zuwa gobe. Dariya Banju yayi ya ce ashe kuwa.
Idan zaka kashe ni, zaka haɗa da 'yarka. Kar ka manta gangar jiki ɗaya muke da ita. Babba shi ma murmushi yayi ya ce, duk makahon da ka ji ya ce a yi wasan jifa, ya san ya taki dutse, bare mai ido kuma. Kai ma ka san bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. A wannan tafiyar kuma kai ne makahon. Ina ji ka manta da cewa yanzu haka Azima na da aure ko? Mijinta shine zai fidda ka daga jikinta, ni kuma na kawo ƙarshen ka ta yadda ba za ka kuma dawowa ba. Kisan farko da na kashe ka ban so ba, amma a yanzu ne zan kau da kai. Wani ihu Banjo yayi yana son tsincewa. Babba ya ce, Aziza. Juyowa ta yi ta kalli Babba, Babba ya mata alama da ido. Ta gyaɗa masa kai sannan ta yi gaban Banjo, tana shirin sake kafar da shi da ƙarfi ya furta mata bahula a kunne, yana son ta da bahula da ke jikin Aziza. Wani ja da baya Aziza ta yi ta dafe saitin zuciyarta da kanta. Ganin haka ya sa Baffa jan Aziza da sauri ya watsa mata wani farin hoda. Nan Aziza ta silale za ta faɗi. Nawas bai yi kasa a gwiwa ba, ya tare matarsa da yatsa ɗaya. Babba ya doki goshin Banju kamar an yi ruwa an ɗauke. Haka Banju ya tsaya cak. Mum cikin tashin hankali ta kama hannun Aziza wacce take kwance a jikin Nawas, ta ce, don Allah baban Aziza, kai wani abu. Aziza ta sha wuya wallahi, duk wani masifa kanta yake afkawa. Don Allah tun daga Azima a cire mata Banju ko Aziza ta huta. Me yasa baka kashe ta yanzu ba? Amin, me yasa baka kashe sa yanzu ba? Cikin kunya Babba ya ce, saboda har yanzu yana jikin Azima. Idan na kashe Banju a yanzu, Azima ma za ta tafi. Nan mom ta gane abin da Babba ke nufi, ta kalli Hajja wacce ke tsaye a gefe, ta yi lulluɓi tana duke da kai. Mom ta ce, Nawas, shiga da Aziza cikin gida. Maman Aziza, dan Allah ki daina, ki daina, ki daina, ki rinka daurewa, ki daina wannan kunyar taki. Ki saki jiki ki rungume yarki, an wuce wannan zamanin kunyar. Yarki ce fa, kar ki cutar da kanki. Ina son jin dumin yarki, kina son jin dumin yarki, amma ki ta rabewa. Dan Allah bana son haka. Ai gwara ki ja ta a jiki kafin na ɗauke ta. Ras gaban Hajji faɗi jin mum ta ce za ta ɗauki Aziza, amma bata iya furta ko da in ba ne. Ta bi bayan Nawas da ya shige da Aziza. Mum ta ce, baban Aziza, za mu yi magana. Babba ya ce, to madalla, bismillah. Gefe suka kuma suka keɓe. Mum ta ce, a bawa Almazin matarsa yau su yi mu'amala ta aure don a kawo ƙarshen wannan masifan. Kar ka ce za ka biyo kunya wajen ceton rai, babu zancen kunya. A nema masa inda za a kai masa matarsa a gobe ka kashe Banjo. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, to a ba mu su mu koma birni. Idan ya so komai ya daidaita a can, Banju ya fita sai a kashe sa a can birni, sai mu tafi tare da ku. Amma ya kace? Girgiza kai Babba yayi cikin sauri ya ce, maganar a bar yankin nan a shiga gari akwai matsala, ba zan ɓoye miki ba. Almazino zai fuskanci ƙalubale wajen kusantar Azima. Banju ya wuce duk tunaninki, kuma bayan ya kusance ta zai yi ciwo. Ba lallai ba ne ku a cikin gari kuna da magungunuwa irin tamu ta gargajiya. Ga misali akan Aziza, haka ta yi ta faman ciwo sai da kuka zo kafin ta samu furen huriri ta warke. A nan aka fara yaƙin, a nan kuma nake so a karasa ta. Ba na so a kai muku masifa kuna zaman lafiya. Burin Banjo kenan ya sake barin yankin nan, ni ko ba zan bar haka ta faru ba da yardar Allah. Ɗazu bayan mun yi sallar asuba, maganar da Babba Mandi da Ardo suka min kenan, a bawa Almazinu Azima yau. Akwai wani gida da Ardo ya sa aka zagaye a can kusa da wajen gari, amma akwai tsirarakun Fulani a wajen. Kawai dai gidan ne shi ɗaya. Yanzu haka za mu tafi da shi Almazinu ɗin. Kafin nan zan ba shi wasu magungunuwa da rubutu su sha shi da Nawazu ɗin, don shi ma yana da buƙatar haka tunda miji ne ga Aziza. Mum ta ce, to ba damuwa, hakan ma yayi, Allah ya iya mana. Babba ya amsa da aman. Mum ta kira Nawas da Almazin ta ce musu su bi Baffa. Malam Yunusa kuma da kanin mahaifinsu Nawas Alhaji Karami suna tare da su Sarki Cibado da mai unguwa Ori, sai hira suke yi ana shan damamman fura da nono gwanin sha'awa. Allah sarki, wannan kenan. Gidan suka je, duk da gidan ƙarami ne amma yadda aka shirya gidan ya burge Almazin. Tarko Babba ya saka a ciki da waje ta yadda ko Banjo ya fice a jikin Azima.
Ba iya guduwa zai yi ba. Sannan Baffa ya ba wasu Almazin da Nawas wasu magungunuwa da rubutu, ya ce su sha. Ya ba su na kariya da na sha da na wanka da na gogawa da na murzawa da na ɗorawa, duka babu wanda bai ba su ba. Daga nan suka yi wani gida gaba kaɗan da na inda aka ba wa Almazin. Babba ya ce, "Nawazu, kai ma a nan za ka zauna ka riƙe Aziza, don a lokacin da abin da ke jikinta zai fita za ta iya shiga wani hali, za ta iya fita hayyacinta. Idan kuma ta suɓuce za mu iya rasa ta na har abada, don babu abin da Banju ba zai yi ba." Nawas ya ce, "Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba babba. Haƙuri da gaskiya su ne a sama, za mu yi nasara akan Banju bi iznillahi ta'ala." Babba ya yi murmushi na jin daɗin samun surukai kamar su Nawas da Almazin. Haka shi ma wannan gidan ma ya saka mata tarkon tsaro. Wani ranar kuwa babba bai zauna ba, shiri yayi sosai ya koma asalin garkuwar magaji bawansa. Kyakkyawa fari dogon bafulatani mai dogon hanci da halin girma da cikar zati da haiba. Da daddare mam ita ce ta yi wa Azima da Aziza komai, ita da maman Bina suka raka Azima da Aziza. Almazin wani irin kunya yake ji, Hajja kuwa ta kasa fitowa a bukka, tana zaune tana tasbihi ga Allah, tana roƙon mai duka da ya fidda mata yaranta lafiya. Hakika ita kam ta ga jarabta. Bayan an miƙa wa Almazin Azima wacce take da ita da babu za a iya cewa duk ɗaya, sannan aka wuce aka kai wa Nawas Aziza, duk da shi ba wani abu ne zai wakana a tsakaninsu ba. Ko da su mom suka koma, ita ma ba kwanciya ta yi ba, alwala ta yi ta zauna ta fuskanci gabas. Maman Bina kuwa gadon kara ta haye ta yi kwanciyarta don ta ce bacci take ji. Bafa ma uban gayya bai ga ta zama ba balle ya rintsa, don kuwa a tsaye yake ƙeƙam. Almazin da Banju Azima, bari mu je ɓangaren su. Allah sarki, wannan kenan Almazin da Banju wato Azima. A bukka kuwa Almazin zama yayi ya kurawa Azima ido yana kallanta, shi bai ma san ta ina zai fara ba. Ya kwashe kusan mintuna 30 yana kallanta. Daga bisani ya tashi ya ɗauro alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya ciro wayarsa ya yi karatun Alkur'ani mai girma, ya ɗaga hannunsa sama yana addu'o'i, sannan ya shafa ya miƙe a hankali ya fara rage kayan jikinsa. Wani magani da babba ya basa ya ce ya shafa a jikinsa idan zai taɓa Azima. Maganin ya shafa a hannunsa da dukkanin jikinsa, yana taɓa ta sai da ta girgiza. Kwantar da ita yayi Banju da ke jikinta yana kallon abin da ke faruwa. Ɗaure sa kawai babba yayi. Wani gurnani ya fara, nan ya hau ƙoge-ƙoge, nan ya hau buge-buge. Almazin da iyakacin ƙarfinsa ya fuski kayan da ke jikin Azima. Nan dambe ya kace mai, duk da Banju yana ɗaure, amma ba shi ya hana shi ƙoƙarin yunƙurin kashe Almazin ba. Shi ma Almazin ya ci albarkacin ɗaure Banju da babba ya yi, amma duk da haka yana ji a jikinsa duk kalman da ya zo bakin Almazin in dai na salati ne yinsa yake yi. Banju bai gama sarewa ba sai da ya ga Almazin ya yi wa Azima kaf da kayan jikinta. Yunƙurin komawa maciji Banju ya yi, amma kafin ya fara hakan tuni Almazin ya karanto addu'ar saduwa ya fara ƙoƙarin shiga jikin Azima. Wani sarawa kansa ya yi tare da wani wawan jiri da ke shirin watsa shi waje. Daurewa ya riƙe ƙoƙarin gadon karan kam, jikinsa na kyarma. Nan Azima ta fara canzawa, tana zama wata halitta daban mai matuƙar ban tsoro da firgitarwa. Ƙoƙarin zare jikinsa yayi don dama bai shige ta sosai ba. Tunowa da maganar babba na cewa kar ya kuskura ya ƙyale Azima har sai ta yi atishawa sau uku, don duk hanyar da Banju zai bi don ya ga ya hana Almazin kusantar Azima zai yi, daga ƙarshe kuma zai kashe sa ya kuma gudu abinsa. Tunowa da haka yasa Almazin ya dage da iyakacin ƙarfinsa, sakamakon bari da jikinsa ke yi ya shige Azima ga baki ɗaya. Wani ihu Azima ta saka da ƙarfi wanda sai da ya karaɗe gefe da kewayen inda suke. Ta sha ko wuyan Almazin wanda shi kaɗai ya san abin da yake ji, kamar ana zare ransa haka yake ji, tsananin azaba don har ta farjinsa amin, domin hatta fatarsa ji yake yi kamar ana soya masa shi. Sake da makar kafaɗin Almazin Azima ta yi, ta dage ta saki wani atishawa mai ƙarfin gaske, don kuwa an karya makarin Banju tunda Almazin ya afka cikinta. Tana yin atishawa na ɗaya, ta yi na biyu, na uku ne nan wani gudu, nan wani guda ya hau tashi. Tana atishawar Banju wanda ya yi tsalle ya fice Baki da hancin Azima. Ku Azima ta ji yayin da ta wani firgita, tana jin wani numfashi da iskar duniya. Da nauyin kai ta ware idanu da ƙyar, jin idan kamar an liƙa mata su. Tana ji tamkar yau ne uwarta ta haife ta. Tana gama buɗe ido, mutum ta hanga a saman kanta. Almazin, wanda yake gab da sumewa, yana ganin ta buɗe ido, a hankali ya sauke bakinsa saitin kunnenta. Cikin mawuyacin hali da ƙyar ya furta, "Alhamdulillah. Welcome, welcome back, my dear wife. I'm so happy you are back. Azima, please don't leave me alone." Albansin na faɗa ya hau ƙoƙarin zare jikinsa daga na Azima. A lokacin Azima ta ji wani mugun raɗaɗi ta kasanta, hakan ne yasa ta ja wani numfashi mai cike da azaba. A tare suka suma. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kuma huta lafiya.